Wannan matsala ta batun tushe na kuɗi a kasafin tattalin arziki na 2024 abu ne wanda ya kamata a ce a 'yan Najeriya a matsayin gwamnati ta demokradiyya an fito an musu bayani, an warware wannan matsala. To amma a gaskiya yadda yake a gudanar da gwamnatinmu ta Najeriya, 'yan Najeriya ba za su san wannan a hakikanin abin da ya faru ba. A dalili ko shine a ga yanzu har an zo an tada wata hayaniya a tsakanin akan al'amarin, wanda ɓangare guda yana zargi ɗaya ɓangaren yana zargin ɗayan, don haka ba za a san hakikani ba. Nan da sati ɗaya ko biyu za ka ga maganar ta wuce, an yi watsi da ita, maimakon hakkin 'yan Najeriya ne a bincika wannan, a fito da gaskiyar al'amari, a ga yadda za a warware ta. Da haka a ganin mu wannan abu ne wanda 'yan Najeriya ba za su san hakikanin me ya faru ba saboda irin wannan kace na ce da aka taso da shi akan al'amarin.
Me kake ganin makomar tafiyar da tsarin gwamnati idan aka ci gaba da tafiya a irin wannan lamari, kasancewa ba wannan ne karan farko da aka taɓa zargin yin cushe a kasafin kuɗi ba? Idan wani ɗan majalisa ya fito ko sanata ya yi bayani a kai, sai kuma sanatoci su rufa-rufa har ta kai ga sun dakatar da wanda ya fito da irin waɗannan badakala.
To wannan abin da zai faru shine na ƙara raunata shi tsarin demokuraɗiyyar tamu da kuma gudanar da gwamnati. Dama ai abin da aka buƙata kuma tsarin mulki ya ba da shine cewa ɓangarorin nan guda uku na gwamnati kowanne yana da huruminsa, kuma kowanne zai iya jawo sauran biyun linzami. Misali, da majalisa za ta iya jawa ɓangaren zartarwa linzami, haka za ta jawa ɓangaren shari'a, shi kuma ɓangaren shari'a zai jawa ɓangaren zartarwa da na majalisa linzami, haka su kuma ɓangaren zartarwa zai iya jawa sauran ɓangarorin biyu linzami. To amma yadda gwamnatinmu ta kasance, gwamnatin ɓangaren zartarwa yana da tasiri yadda ya ɗauki sauran ɓangarorin biyu ya sa aljihu. To shi sa duk irin wa'annan abubuwa komun lallacewarsu ba za su yi tasiri ba, domin za a san yadda za a yi a makure abin da ƙarfi da yaji. Kamar yanzu inda ake gani wannan badakala ta cushen kuɗin nan da aka taso da ita, maimakon a ce majalisa na farko dai ta tsaya, tunda abin daga cikinta ne, ta bincike ta ga me ya faru, kuma su wakilai na mutane ne su ga me ya faru. To amma ga shi wanda ma ya ce ko wa'anda suke yunkurin su ce ana firgita su, har ta kai ga dakatar da shi wannan tsawon watanni 3, sannan kuma a wa'anda suke goyon baya a musu gargaɗi. Duk wannan kaga ya nuna majalisa kawai za ta koma 'yar anshin shatar a ɓangaren zartarwa ne. Don haka in ba kawo ƙarshen abun aka ba, gaskiya za a samu mulkin kama karya, yanda in ɓangaren zarta da abin da yake so zai yi, haka kuma su ɓangaren majalisa da abin da ɓangaren zartawa yake so za su yi mishi, kuma za su zamanto a batun cin hanci da rashawa zai zamanto ba za a iya ma tunkaren shi ba a wannan ƙasa tamu.
Ka yi magana cewa in ba kawo ƙarshen wannan al'amari ba ne za a samu irin waɗannan abubuwa da ka lissafa, kamar ta yaya za a iya kawo ƙarshen wannan al'amari?
To yanda dai za a samu gaskiya, na farko sai majalisa ta tsaya da ƙafarta, ta san cewa majalisa a tsarin demokaradiyya ita ce tushe ma na demokaradiyya, domin su ne wakilai na jama'a, su ne bakin jama'a a cikin gwamnati, su ne idansu, su ne kunnensu. Ma'ana duk abin da jama'a za su yi, majalisa ce za ta musu. To idan har majalisar ba ta tsaya kan kafarta ba kamar yadda ake gani a yanzu, to abin ba zai yi kyau ba ga ɗorewar demokaradiyya. Kuma yadda za ta yi shine cewa tun da farko ma, tun daga zaɓe, a rinka zaɓen mutane a ingantattu a cikin majalisar nan. Sannan na biyu kuma a kawo ƙarshen katsalanda da ɓangaren zartawa yake a wajen naɗa shugabannin majalisa. Sannan abu na uku, dole majalisa tun daga ta jihohi har tana tarayya su samu cin gashin kansu na wajen tattalin kuɗin kashewarsu, budget Kenan da kuma yadda tsarin mulki ya ba su cewa ɓangare ne na gwamnati mai cin gashin kansa, to su tsaya da wannan akan dokokin da aka yi musu, to shine za a kawo ƙarshen wannan katsalandan.